Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na 9. Surutai ta zinga zuba mishi, yana kukan ƙissa, kukan da ya ƙara rikita shi sosai, yake tafiyar da ita yanda ya dace. Kanshi ya sa cikin kunnenta, yana sakar mata numfashi. Na gode Nuwaina, Allah ya miki albarka. Ya faɗa haka yana binta a hankali, ganin ya ƙi barinta ne ta sa mishi kuka. Da ƙyar ya kalle ta, da ƙyar ya ƙyale ta, tana zagin shi, yana gode mata, domin ya zane ta da kyau, ya kuma sanya mata albarka. Zame jikin shi yana murmushi, ko ba komai, ta ba shi lokacin. Ruwa ya je ya haɗa mata ya zo ya ɗauke ta, ya sanya ta cikin ruwan zafin. Dukan ƙirjin shi ta yi tana hawaye. Yi haƙuri Nuwaira. Buɗe ido ta yi, amma ba haka ka kira ni ɗazun ba. Tsuke fuska ya yi, alamar babu wasa. Juyar da kanta ta yi gefe, tana son shi sosai, ba ta son tana mishi masifar so ba sai yau. Ba ta san tana masa masifar so ba sai yau da ya tafiyar da ita yanda ya dace. Kuka take ƙasa-ƙasa, jikin shi ne bala'in sanyi, duk da akan shi take ɗaga hankalinta. Kukan fa. Cike da takaici ta fara zuba mishi bala'i. Wallahi ba zan lamunta ba. Zan iya komai domin nesanta ka da su ba zai yiwu ba. Allah ka ji na rantse maka. Ta ƙarasa magana tana watsa mishi ruwan da take ciki. Murmushi ya sakar mata kawai, domin bai san wani irin kishi ba ne ke ɗawainiya da ita ba. Motsawa ya yi, matsowa jikinta ya yi tare da shafo ta. Dubi duk sun kwanta, tare da shafo ƙirjinta. Dubi duk sun kwanta, me zan yi da su? Gwara na auro budurwa wanda suke tsaye ƙyam, wanda da zaran na kai hannuna zan ji wani iri. Ihun da ta saka mishi ne ya sa shi tashi, ya fita da sauri. Ya lura haukanta na shirin miƙewa, shi har mamakin shi kishinta yake. Kuka ta sha sosai kafin ta yi wanka da alwala. Tana fitowa ta ga har ya kammala shiryawa. Komawa falon ta yi ta je ta kulle tare da ɓoye mukullin. Riga ta saka tare da himar ta tada sallah. Yana gama shirin shi hanyar falo. Murɗa ƙofa ya ji a kulle. Tsaki ya ja tare da komawa cikin ɗakin. Ya buɗe inda yake tsammanin amma bai gani ba. Sallame sallar ta ta yi tare da miƙewa. Ba addu'a ba komai. Cikin minti 2 har ta yi sallah. Wannan halin nata ba ƙaramin haushi yake ji ba. Ba ta da nutsuwa ta yi sallah. Ba ta nutsuwa ta yi sallah yanda ya dace. Da ya mata magana za ta ce babu ruwan shi, ba shi take wa sallah ba. Nuwaira, Nabil, tsakani da Allah kina jin daɗin rayuwarki? Wannan irin sallah ce wannan? Wane irin sallah ce wannan? Haba, kina mace 'yar musulma. Daga ki dungura sai sallamar tahiyyar ma kina yi kuwa anya? Daga ki dungura sai sallama. Tahiyyar ma anya kina yi kuwa? Kina karanta sura? Himar ɗinta ta cire tare da juyowa tana fuskantar shi. Nabil, idan kai nake wa sallar kar ka karɓa. Idan kai ke ba da ladar kar ka bani. Me damuwarka da sallata? Kaga wallahi ka fita idona na rufe. Jinjina kai yayi, ba ni mukulli. Hararan shi tayi, babu inda zaka je. Haka kika ce? Eh, rigar shi ya fara ƙoƙarin cirewa. Ki ce zan wuni ina shagali na. Baka isa ba, domin ba tuwo bace ni. Hurga mishi mukullin tayi tare da kwanciya a gado. Ba ta da aiki sai barci da hawa online. Abinci ma sai ta ga dama take mishi. Dalla me haka? Hanisa ta ce tana riƙe hannunta. Kuka Jidda ta sa cikin sanyin jiki ta ce, wallahi sharri take min, a ina na san shi da har zan bibiye shi? Allah sai ya saka min tozarta ni da ta yi. Ta ƙarasa magana cikin kuka. To me na kuka tunda kin san ba Abul takawa kika yi ba. Haka suka tari abin hawa suka koma gida. Ganin su haka ya sa Ummi tambayar su lafiya, domin lokacin tashi bai yi ba. Lafiya na gan ku war haka? Ta yi magana tana tsare su da ido. Sunkuyar da kai Jidda ta yi. Babu komai Ummi, haka nan aka tashe mu. Jinjina kai ta yi, nan suka nufi ɗaki. Da dare suna cin abinci, Ummi ta ce, tafiyar gaggawa ta kama ni gobe, insha Allahu, domin iyanmu ba ta jin daɗi. Cike da jimami suka ce, ayya, Ubangiji ya bata lafiya. Amin ta ce, sannan ta ajiye cokalin hannunta. Hanisa, na'am Ummi. Sai da ta kira ta sau uku kafin ta ce, ga amanar ƙannenki nan na damƙa hannunki.
In kin ga suna shirin kauce hanya, ki sanar min. Sannan dan Allah kar ku ga bana nan ku ɓillo da halin da ba shi ba ne. Ku kame kanku, ku tsare min martabanku, domin in har kuka killace kanku tamkar ni ce, kar na ji. Ku ji tsoron Allah, ku tsaya akan karatunku. Burina shine ku yi abin da zai amfane mu gaba ɗaya. Insha Allahu Ummanmu ba za ki ji abin da zai ɗaga miki hankali ba. Kar ki manta, turban da kika ɗora mu ba turban watsarwa ba ne. Insha Allahu Rabbi zan riƙe amanar da kika bani. Ummi, ba za ki ji abin da zai ɗaga hankalinki ba. Za mu kame kanmu yanda ya kamata. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya ya dawo mana da ke lafiya, cewar Halima. Shalele baki ce komai ba. Murmushi na yi domin abin da zan ce ‘yan uwana sun riga sun faɗa. Da izinin Allah za ki same mu ‘ya'ya masu biyayya. Ubangiji ya tsare mana ki. Amin ‘ya'yana, Allah ya muku albarka. Ubangiji ya haskaka lamuranku. Amin. Muka amsa dukkanmu. Da asuba Ummi ta ɗauki hanyar Zaria. Duk da ba nisa tsakaninsu da Kaduna, haka bai hana ta buga sammako ba. Kafin ta tafi sai da ta kuma magana nasiha. Gari na wayewa. Ina kicin suka kammala shirin makaranta. Muna cin abinci Halima ta ce, "Sahiba, ban ga kin yi niyya ba." Kallo Hanisa ta yi tana murmushi, "Ba zan je ba." Hanisa ta ce, "To shikenan, ina ga Malam Nabil zan faɗa masa matar shi ta razana ɗalibar shi." Ha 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 kawai na ce mata. Haka suka tafi. Duk sai na ji gidan ya yi min girma. Amma idan na tuna abin da Nuwaira ta yi min, sai na ji duk makarantar ya fice min a raina. Ganin kaɗaicin zai yi min yawa yasa na shiga nazarin littafin girke-girke na wanda Ummi ta haɗo min, har da wasu littattafan addini. Haka na cinye lokacina har lokacin azahar yayi. Alwala na yi na fara nafila raka'a huɗu kafin na gabatar da farilla. Ina mai ƙasƙantar da kaina gurin Ubangijina, ina masa kirari da sunayensa masu tsarki tare da roƙon ya kai haske da rahamarsa kabarin iyayena. Sannan ya kare min Ummi, ya bawa iyayenmu lafiya. Na yi addu'a sosai har karatunmu da ƴan uwana na musu addu'a. Ina zaune ina azkar har biyu ta gota kafin na nufi kicin domin yin abincin rana. Amala na yi da miyar ɗanyen kuɓewa wanda ya ji busasshen kifi. Fruit na haɗa mana da ingantattun kayan itace. Abincin Yagana na ɗiba na kai mata sashinta domin na ce ta huta na kwana 2. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ta ji ba, duk da daman ba wani aiki take ba. Domin Ummi ba tsananta mata take ba, wani lokaci da kanta take mana girkin. Dawowa na yi na goge komai tare da wanke abubuwan da na ɓata. Nan gurin ya dawo tas. Murmushi na yi domin ina bala'in son tsafta. Wanka na shiga, ina fitowa na fara gabatar da sallah. Ina cikin yi na ji diran mota har sun dawo. Assalamu alaikum. Shafa addu'a ta na yi tare da amsa sallamar da Halimatu ta yi. Amin wa alaikum salam. ‘Yan makaranta. Harara na Hanisa ta yi. Dalla can, yau na ga Nabil na ta bilayin neman ki. Anya ko bawan Allah nan ba son ki yake ba? Mugun kallon da na watsa mata ya sa ta kama baki tana ƙunshe dariyarta. Yi haƙuri Illo. Miƙewa na yi ina ninke sallaya. Ba shi da nagartan da zan so shi domin bai min ba sam. Dan Allah ni dai yau na karɓi hannunki. Wallahi kamar wanda aka yashe min ciki. A taimaka min. Dariya na yi, ayya Sahiba, yanzu ki watsa ruwa tukun sai ki yi sallah. Kin ga za ki fi samun nutsuwa. Yawwa tawa Sahiba, ina son ki don hankalinki da nagartarki. Sai da suka yi wanka mun kammala cin abinci. Hanisa ta kira mama. Muka gaisa tare da mata ban gajiya. Wasa-wasa na ƙi zuwa makaranta har na kwana 5. Shiru yau kwana 5 kenan yana zuba ido amma bai ganta ba. Kasa haƙuri ya yi domin zuciyar shi a zazzalan shi take kullum. Kwanan duniya son ta ƙaruwa yake. Fitarwar shi kenan daga ajin sai ce Aliya ta biyo shi. Yana fita ta miƙe tare da sa ihu. Ye ‘yan mata, yau sa Nabil ya kira ni ofishinsa. Wayyo daɗi. Tsaki Fadila ta ja. Banza je ki ji banza sai ki je ya ƙi cinye shi damuwarki. Sai ki je ya cinye ki damuwarki ne. Wani irin fartai da ido. Daɗin abin ba ni kaɗai na kai kaina ba, gayyata ta da yi. Daɗin abin ba ni na kai kaina ba, gayyata ta yayi. Wata kuwa da ta je koro ta aka yi. Dariya ɗaliban suka saka domin kwana 3 kenan da Fadila ta same shi a ofishin sha ta maye masa sirrin zuciyarta. Sai da ya mata kallon tsana kafin ya mata tas.
Sannan ya ce kar ya ƙara ganin ƙafarta, in ba haka ba zai haɗa ta da matar shi ta gyara mata zama. Fita Aliya ta yi tana shu'umin murmushi. Cike da rangaji ta nufe shi, yana ganin yadda ta zo mishi ya sa shi sakin murmushi. Ba kunya ta nufi inda yake tana zare mayafinta. Zama yayi tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. "Barka sir," ta faɗi haka tana rankwafowa, sai da bobs ɗinta suka dilliƙo ta sama. Ɗauke idon shi yayi a kanta tare da tamke fuska domin ba shi ba ne a gaban shi. Cinyar shi ya nuna mata, ba musu ta zauna. Kwantar da kanshi yayi wuyanta yana shinshinar ta. Abin da ta ce kenan. Wawiyar kuwa ta fara hawa online. Ɗago fuskan ta yi yana kallon yadda jikinta ya mace lokaci ɗaya. Hannunta na cikin rigar shi tana ƙoƙarin murza nipples ɗinsa. Da sauri ya cire hannun, buɗe idonta ta yi wanda suka ƙanƙance. "Sorry sir, ban san baka so ba." Tambayar da jefa mata ne ya sa ta buɗe idonta sosai. Me ya hana ta zuwa kwana 2? Yanzu don wulaƙancin akan wata banza zaka kira? Kwantar da ita yayi saman tebul ɗinsa tare da mata rumfa kan shi. Ya kai hannunta yana hura mata iska. Ina gidansu yake? Wani irin kuka ta sa tare da kamo shi tana neman bakin shi. Ya dakatar da ita ta hanyar cusa hannun shi cikin rigarta yana matse nonuwanta. Wani irin kukan daɗi ta sa mishi. Ki min magana. Tudun Wada, layin farko, gidan Malama Saudat, Ummin Halimatu. Ta ƙarasa maganar tare da sauke wani irin numfashi jin yadda yake murza kan nipples ɗinta. Yana gama jin ta ya sauka. "Tashi ki tafi." Da sauri ta maraice mishi. "Sir Nabil, ina buƙatar taimakon ka don Allah." Zama yayi tare da tamke fuska. "Zan duba." Abin da ya ce mata kenan cike da takaici. Zan duba. Abin da ya ce mata kenan cike da takaici. Abin da ya mata ta shirya kanta tare da barin ofishinsa. Ta sha alwashin mallakarsa ko ta halin ƙaƙa ne. Jidda kuwa ta san yadda za ta bi da ita. Aiki biyu gabanta. Da yammacin Asabar ƙarfe 4 muna tafe gefen titi. Jefi-jefi muke hira domin ba mu cika surutu kan hanya ba. Wata 'yar ajinmu muka je gaisarwa, ba ta jin daɗi. Mota ce ta faka gabanmu, a hankali ya sauke glass ɗin shi. "Assalamu alaikum." Zuciyata ce ta buga lokacin da sautin muryar shi ya daki kunnuwan Halimatu ne suka amsa ya daki kunnuwana. Halimatu ne suka amsa masa domin lokaci ɗaya na nemi nutsuwa ta na rasa. "Barka da warhaka sir," Hanisa ta ce mishi tana satar kallon Jidda. "Barka kun, daga ina kuke da yammacin nan?" Hanisa ta ce, "Mun je dubiyar 'yar islamiyyar mu ce. Shigo na ƙarasar da ku." Da sauri na ce, "Mun gode malam." Hannun Hanisa na riƙe sosai. Taku ɗaya na yi ya ce, "Haba dai, ku dai shigo na sauke ku." Hanisa ta yi ƙasa da murya, "Mu shiga Illo." Hararanta na yi. Motar ta nufa, su Sahiba tuni aka shige. Hanisa na shiga ya kulle ƙofar su. Zan buɗe, na ga ya turo ƙofar ɗaya ɓangaren. Tsaki na ja. A hankali na yi bismillah na shiga, juyar da kaina na yi waje. Tafiyar kurame muke yi, can ya jefo min tambaya. Wani layi muka nufa? Ban jiyo ba bare na bashi amsa. Kaɗa kai yayi tare da cewa, "Halimatu, ina muka nufa?" Nan ta faɗa mishi. Bayan mun ƙaraso suka fito. Ina shirin fita ya kulle motar. Gefen shi ya buɗe ya ce wa Hanisa, "Aron ƴar uwarki zaki bani dan Allah." Sunkuyar da kanta ta yi domin wani irin nauyinsa take ji da girmansa ya roƙe ta. Amma sakar ka daɗe domin Ummi bata ba mu wannan damar ba. Insha Allahu, na gode. Suna barin gurin ya shiga motar. Mai da glass ɗin yayi sama. Baki iya gaisuwa ba ne ko a gidanku babu manya ne? Ya faɗa haka yana mai jiyowa gare ta. Wani irin kunya ne ya rufe ta. A gajarce ta ce, "Ban iya ba." Murmushi mai sauti yayi, "Jiddatu, ban taɓa jin mutumin da ya iya kiran sunana kamar Sanabil ba." Wani irin juyowa na yi a hankali. Nan idanuwan mu ya sarƙe cikin na juna. Da keken kallo yake binta da shi yana sakar mata murmushi. Sunkuyar da kai ta yi ƙasa. Ba zan iya abin da kake so ba. Dan Allah ka fita rayuwata. Da zarar na kalli mutum nake gane manufar shigowar shi rayuwata. Na roƙe ka ka bar ni ka zauna da matar haka haka. Na ƙarasa maganar ina sakin kukan da ban san dalilinsa ba. Ki yi haƙuri da abin da ta miki. Ban riƙe ta da abin da ta min ba. Ko ni ce zan yi fiye da hakan. Buɗe mota.